Kun ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Zahara da kanun labaran.
Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa dole ne a kammala yarjejeniyar sako mutane kusan 100 da Hamas ke garkuwa da su kafin a rantsar da shi, ko kuma Gabas ta Tsakiya za ta shiga tsaka mai wuya. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta afku a wani yankin yammacin China da kuma yankunan ƙasar Nepal, inda akalla mutane 126 suka mutu. Shugabar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta bayyana manufofin ƙungiyar akan Siriya bayan wata ziyarar kwanaki 3 da ta kai domin duba halin da ake ciki a ƙasar.
To, kanun labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji cewa masu sharhi akan al'amuran diflomasiyya sun buƙaci sabon shugaban ƙasar Ghana ya sa baki a cikin rikicin ECOWAS da ƙasashen nan uku da suka ɓalle daga ƙungiyar.
Najeriya ita ne uwa uba na ECOWAS baki ɗaya. Shi kuma sabon shugaban kasan Ghana ya kware kan lamarin diplomasiya da tara ƙarfi da ƙarfe a yi amfani da diplomasiya kan da za a shawo hakkunan wanda doki ƙasashe guda uku da don an bukace su.
Sannan za a ji cewa wani rikici da ya sanadiyar kisan mutane tara a jihar Ondo ya kai ga sanya dokar ta ɓaci. Ko me yayi zafi haka?
Faɗa ne wanda ya kama na cultist ɗin nan ne nan.
To, wato matsafa.
To, abin ya faro ne tun shekara kamar 16 da ta suka kauce. So ya taba kashe wani. To amma yana ta guje-guje ana kawo ƙarshen abin. Ban wajen niyya ɗin nan an zauna an yi sulhu. Ganin an yi sulhu cewar komai ya wuce ya wuce, sai ya amfani da wannan damar bare ya samu guri ya zauna. To wannan zaman da ya yi shi ne aka samu dama aka je a kashe shi.
Bayan nan kuma muna tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna zai gabatar. Kuma shirin na wannan makon zai mai da hankali ne akan batun naɗin sabon shugaban ƙasar Ghana. To amma duk wannan sai bayan mun je halin da duniyar ta wuni.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa dole ne a kammala yarjejeniyar sako mutane kusan 100 da Hamas ta garkuwa da su kafin a rantsar da shi ƙasa da mako 2 masu zuwa. Trump ya sake nanata barazanar cewa Gabas ta Tsakiya za ta shiga tsaka mai wuya idan ba a sako waɗanda aka yi garkuwa da su ba kafin bikin rantsar da shi a ranar 20 ga watan Janairu. Trump ya ce, "Ba na so in yi katsalandar a tattauna yarjejeniyar, amma idan waɗanda aka yi garkuwa da su ba su dawo gida ba kafin na kama aiki, to Gabas ta Tsakiya za ta shiga tsaka mai wuya. Ba za ta karkewa Hamas kalau ba, maganar gaskiya shine ba za ta karkewa kowa da kowa kalau ba. Ba sai na ƙara maimaitawa ba, ya kamata a ce tuntuni an sako waɗanda aka yi garkuwa da su baki ɗaya. Bai kamata a yi garkuwa da su ba tun farko, bai kamata a kai harin ranar 7 ga watan Oktoba ba." Wakilin Trump na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff, wanda shi ma ya jawabi a taƙaice a wani taron manema labarai a Mar-a-Lago gidan Trump, ya ce yana sa ran kai ziyara Qatar a ranar Talata ko Laraba, amma bai bayyana wanda zai gana da su ba a ziyarar tasa a yankin. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta afku a wani yanki mai tsayi na yammacin China da kuma wasu yankunan ƙasar Nepal a jiya Talata, inda ta lalata ɗaruruwan gidaje tare da cika tituna da baraguzan duwatsu, sannan kuma ta hallaka akalla mutane 26 a Tibet. Wasu da dama sun makale yayin da gwamman ƙananan girgizar ƙasa ta afku a yankin mai nisa. Masu aikin ceto sun haura tudun domin ceto waɗanda baraguzai suka danne, yayin da wasu ke amfani da tsanuka a ƙauyen da suka lalace. Kamfanin dillancin labarai na Xinhua ya bayyana cewa akalla mutane 188 ne suka jikkata a yankin Tibet da ke da iyaka da China. Shugabar ƙungiyar agaji ta Red Cross Mirjana Spoljaric ta bayyana manufofin ƙungiyar akan Siriya bayan wata ziyarar kwanaki 3 da ta kai domin duba halin da ake ciki a ƙasar. Spoljaric ta kai ziyara birnin Idlib wanda yaƙin basasar Siriya ya daidaita, ta kuma zanta da iyalan da suka rasa matsugunansu. Ta ce kalubalen da ake fuskanta a halin yanzu sun zama abin tunatarwa akan muhimmancin haƙoƙin da ke kunshe cikin dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa da kuma buƙatar a kare su. Muna buƙatar mu koyi darussa daga abubuwan da suka faru a baya a cikin gaggawa, ba wai a maimaita su nan gaba ba, don tabbatar da cewa al'ummar Siriya sun samu makoma mai kyau a nan gaba. Har ila yau Spoljaric ta gana da membobin ƙungiyar waɗanda ake tsare da 'yan uwansu da kuma waɗanda suka rasa 'yan uwansu a gidan yarin Saydnaya da sauran jami'ai.
Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Zahra za ta karanto mana sauran labaran bayan an saurari rahotonmu na farko wanda zai kai mu ƙasar Ghana, inda masu sharhi kan al'amuran diplomasiya a ƙasar da Nijar suka buƙaci sabon shugaban ƙasar Ghana da na Najeriya su yi amfani da damar halartar taron rantsar da sabon shugaban na Ghana da wakilan ƙasashen nan da suka fice daga ECOWAS, musamman Ibrahim Traore na Burkina Faso, don sasanta tsakanin ɓangarorin biyu. Kiran na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi kira da a ƙarfafa dangantaka da fahimtar juna tsakanin ƙasashe a nahiyar Afirka a wurin taron rantsar da sabon shugaban na Ghana John Dramani. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adams na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Even when we disagree, we must choose the path of peaceful dialogue. Can we do harm?
Wannan na daga cikin bayanai masu muhimmanci da shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kana maga kujerar ƙungiyar ECOWAS, ya gabatar yayin taron rantsar da zababben shugaban Ghana John Dramani Mahama, inda yake jaddada muhimmancin ƙarfafa halaka tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka domin samun ci gaba ta fannoni da dama, ciki har da tsaro da samar da sana'ar yi da dai sauransu. Yana mai cewa ko da ba mu amince da ra'ayin juna ba, dole ne mu zabi hanyar tattaunawa ta salama. Ba za mu iya cutar da 'yan uwayenmu ba ko kuma mu ƙyale wani bako ya bata 'yan uwanmu, in ji shi. Shugabannin ƙasashen Afirka da dama ne suka halarci taron, ciki har da shugaban sojojin Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore. Halartar Traore da wasu wakilai na ƙasashen da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS irin su Mali da Niger ya nuna ci gaba da dangantaka da ke tsakanin ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soja da ƙasar Ghana. Abinda wasu masharhanta ke gani, ya kamata gwamnatin Ghana da Najeriya su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an samu maslaha kan rashin jituwa da ke tsakanin ECOWAS da waɗanda suke mulkin soja. Amma ko kafin hakan, ya kamata ƙungiyar ECOWAS ta fahimci cewa yanzu siyasan duniya ya sake, a don haka ya kamata ta dama da kowace ƙasa, in ji Irbad Ibrahim, mai sharhi kan harkar diflomasiya.
Najeriya ita ne uwa uba na ECOWAS baki ɗaya. Shi kuma sabon shugaban kasan Ghana ya kware kan lamarin diplomasiya da kara ƙarfi da ƙarfe a yi amfani da diplomasiya kan da za a shawo hakulan wanda sojoji ƙasashe guda uku ga don an buƙace su. Ita kuma Russia ta hau kai wanga karkara. Ta shi kwanakin ga zaka da wasu ƙasashen na ce ma Faransa da sauran ƙasashe su kwashe sojojin su ta bayan bayan kuduwa ga ta aikata wannan. Saboda shi lamarin siyasa, lamarin tattalin arziki, lamarin diplomasiya na duniya baki ɗaya na sakewa, kuma ya kamata ita ECOWAS ta iya ta samu amfanin abin da ke gudana, cewa ba Faransa da Amurka kawai za a dafi bangon su ba, zan China da Russia za su, amma mu kuma ya kamata mu samu haɗin kai, mu san abin da muke ciki.
Shi kuwa Abbas Mummuni, mai sharhi ne kan harkar diplomasiya a jamhuriyar Nijar, cewa yayi wannan kira abu ne mai kyau, amma zai yi wuya ƙasashen da suka fice daga ECOWAS su dawo, amma ƙoƙari ya kamata a yi wajen ƙarfafa alakar ƙungiyar ta AES na ƙasashe da ke mulkin soja da kuma ECOWAS.
Tabbas, musamman ƙasar Ghana wadda John Mahama zai wakilta, tabbas tana iya taka rawa a zo a gani wajen haɗa kan AES da ECOWAS. Yanzu in shi shugaba John Mahama, musamman wanda kowa sun hulɗa musamman ta aƙida da gare shi, kuma hulɗa ce aƙida ce ta haɗa 'yan ƙasan Afirka, muna tsammanin cewa zai iya taka rawa a zo a gani. Da yake ma dai barkewa tsakanin ECOWAS da AES kamar dai abu ne wanda an yanka rago ya tashi. Ina tsammanin AES ta kafu, sai dai kuma a gyara hulɗa ta zamantakewa tsakanin ƙasashen AES da ECOWAS don morin ƙasashen. Ina tsammanin haka ɗin in ya nuna zai nuna ya wani abu, zai samu tasiri wajen musamman waɗannan shugabannin ƙasashen na AES.
Duk da nasarorin da ƙungiyar ECOWAS ta cimma, ana ganin ta fuskanci koma baya sosai, musamman ta ɓangaren ƙarfafa tsaro a wasu ƙasashen yankin da ma manufarta na amfani da kuɗi bai ɗaya ta ECO da dai sauransu. Fatar wasu al'umma shine ƙoƙarin shawo kan waɗannan ƙasashen da suka fice daga ƙungiyar zai iya taimaka a samu natija mai kyau. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
An gaishe ka Hamza da wannan rahoto. Kuna tare ne dai da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labaran duniya na biyu.
Koriya ta Arewa ta ce gwajin makamin da ta yi na baya-bayan nan ya hada da wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango da ta kera domin kai hari a yankin tekun Pacific, a daidai lokacin da shugaba Kim Jong-un ya sha alwashin ƙara faɗaɗa aikin kera makaman nukiliyar da yake yi. Koriya ta Arewa ta bayyana na'urorin makamai masu yawa a bara, ciki har da makami mai linzami mai cin dogon zango wanda za ta iya kai hari da su a makwabciyarta Koriya ta Kudu da Amurka. Sannan kuma akwai fargabar cewa ƙarfin sojanta na iya karuwa yayin da take amfani da fasahohin Rasha, bayan da ƙasashen biyu suka zama abokan juna a yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine. Kim ya sake nanata yunkurin kera nasa makaman nukiliyan ne don tunkarar barazanar da ƙasarsa take fuskanta, amma bai ambaci Amurka kai tsaye ba. Manazarta sun ce dalilin da ya sa ministan harkokin wajen China Wang Yi ya zaɓi kai ziyara Jamhuriyar Congo da Najeriya da Chad da Namibia a Afirka a wannan makon shine batun ma'adanai da man fetur da sake mayar da hankali kan gabar tekun Atlantika da kuma tasirin da ƙasashen yammacin duniya suke yi a yankin Sahel. Cobus van Staden, wani editan shirin China Global South Project, ya shaida Murya Amurka a cikin saƙon murya ta manhajar WhatsApp cewa babban abin da ke tattare da hakan shine nuna wa duniya cewa China aminiya ce ga kowa da kowa, ba ta nuna wariya, ba ta nuna bambanci kamar yadda manyan ƙasashen yammacin duniya suke yi. Kamfanin dillancin labaran China Xinhua ya bayar da rahoton cewa yayin ziyararsa ta farko a Namibia a ranar Litinin, Wang ya ce al'adar shekaru 35 na kai ziyara, wanda a wannan shekarar ya fara da Afirka, ta nuna wa duniya cewa China ta kasance amintacciyar aminiyar Afirka kuma mafi goyon bayanta.
Zahra Aminu Fage kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To, rahotonmu na biyu zai kai mu Najeriya, mai cewa an kashe mutane tara a wani rikici tsakanin 'yan ƙungiyoyin asiri a garin Owo da ke jihar Ondo. Hadimin gwamnan jihar na musamman ya tabbatar da mutuwar mutum tara, sannan ya ce tuni aka ɗau matakan tsaro a garin. Ga dai wakilin Muryar Amurka Hassan Umar Tambuwal da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Gare ka.
An kashe mutane tara a wani rikici a tsakanin 'yan ƙungiyar asiri a garin Owo a jihar Ondo. Wani mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Ondo, Lucky Aiyedatiwa, wanda ya fara bayanin rikicin 'yan ƙungiyar asirin, ya tabbatar da mutuwar mutane tara a rikicin.
Sunana Isa Umar, mai ba gwamna shawara abin da ya shafi ɓangaren Hausa jihar Ondo. To abin da yake faruwa fada ne wanda ya kama na Curtis ɗin nan ne nan.
To wato matsafa.
To abin ya faro ne tun shekara kamar 16 da suka kauce. So ya taba kashe wani. To amma yana ta guje-guje har kawo ƙarshen abin. Ban wajen New Year ɗin nan an zauna an yi sulhu. Idan an yi sulhu cewar komai ya wuce ya wuce, sai ya amfani da wannan damar bare ya samu guri ya zauna. To wannan zaman da ya shi ne aka samu dama aka je a kashe shi.
Yaushe ne aka kashe shi?
Shekaran jiya aka kashe shi. Wanda suka kashe shi din shi kuma mutanensa su ma suka je wannan abun, sai suka je gidan wancan, sai suka tarar da baya nan, sai suka kashe matarsa da ɗansa.
Shi kuma yaushe?
Shi kuma jiya aka yi wannan. Da suka zo sai abin ya tashi ya zama fada, suke bin mutane suna kashe junansu dai, suna kashe kashe, suna kashe, suna kashe wannan, suna kashe wannan, har abin ma ya shafi wani tsohon youth leader namu na APC. To shi ne ake zargin shi dama yana cikin su ne ko baya cikin su.
To shi ma an kashe shi?
An kashe shi.
Shi kuma yaushe aka kashe shi, shi youth leader din?
A jiya sai ya su suka kashe wani a chairman na NURTW na nan Owo Junction, sun kashe shi ma.
To kawo yanzu mutane nawa kuke da adadin waɗanda an ka kashe?
Mutum tara a kashe, har wannan matar da yaran su tara a kashe.
To a cikin kwanaki nawa?
A jiyan mutum tara a kashe.
To yaya batun dokar ta bacin da gwamnatin jihar Ondo ta kafa?
A tana nan, tana nan. Kuma abun bai taɓa Hausawa mu ba.
Haka ma na ji ta bakin wani mazauni garin na Owo.
Sunana Alhaji Nuruddin Abubakar, Sarkin Hausawan Owo. To alhamdulillah, mun gode Allah, abin ya zo da sauƙi dai yanzu ga shi dai ana zarganiya kaɗan kaɗan dai, ba wanda aka saba ba, amma dai abin insha Allah ya nafa da sauƙi.
Matsayinka mazauni garin Owo, kaga gawar wanda anka kashe?
To gaskiya lokacin da wannan abubuwan da yake faruwa ba ga gawawari ba, amma sai dai haka ta WhatsApp ka na gani.
Kana labarin irin ba ta kashin da aka yi a cikin garin?
Duk abin da yake kasancewa ina ji.
Gwamnatin jihar Ondo ta kafa dokar ta ɓaci, dokar tana aiki?
Ke dama an ce 7 to 6. Na jiya dai kan kowa an mutum ba za ka taɓa ganin mutum ba daga bakin ƙarfe 7 na dare.
An buɗe makarantu da bankuna da Kasuwanci?
Makarantu dai suna nan an buɗe, bankuna ma dai an buɗe, sai dai kuma ka san shi shanin yau sai dai a hankali, ba wata an ka saba ba, sai dai a hankali a hankali.
Akwai zirga-zirgar jami'an tsaro kamar 'yan sanda da soja?
Akwai, suna ɗan yawatawa a cikin garin. Da 'yan sufur na gani da kuma 'yan Amateku. Dan an turo mataimakin gwamna ma ya zo nan garin. Kwantar sama jama'a da hankalinsu.
Alhaji Isa Umar, hadimin na gwamnan jihar Ondo, ya ce tuni gwamnatin jihar ta zuba jami'an tsaro.
Dama sa jami'an tsaro ai da mobile police da Amatekun da sojojin da sun fito.
Sai dai duk ƙoƙarin da ni don janta bakin rundunar 'yan sandan jihar Ondo ya ci tura. Na kira lambar kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Ondo, uwar gida Funmilayo Odunlami, bata ɗauki waya ba har na haɗa wannan rahoton. Rikicin 'yan ƙungiyar asiri dai ya sha yin sanadiyar mutuwar.